Mun tabbatar a cikin masu neman kujerar shugabanci na kowanne mataki akwai nagari, akwai kishiyar haka. Mun tabbatar akwai waɗanda ana musu kyakkyawan zato za su iya. Akwai waɗanda wallahi ko kansilan unguwarsu ka ba su, ka cuci al'umma, ba za su iya ba. Amma yanzu haka ya fito neman kujerar shugaban ƙasa, yanzu haka ya fito neman kujerar gwamna, yanzu haka ya fito neman kujerar ɗan majalisa. Shugabancin unguwarsu ba zai iya ba saboda bai cancanta ba, amma ya fito yana neman kujera lamba 1 a jiha, ko ya fito yana neman kujera lamba 1 a ƙasa. Yanzu ya zami kenan? Za mu bari waɗanda ba su cancanta ba su karɓi ragamar jagorancin Najeriya, ko kuma za mu shiga mu fita, mu yunƙura, mu tashi tsaye ta hanyar ƙuri'armu, in lokacin zaɓe ya yi mu zaɓi waɗanda suka cancanta? Yanzu abin da ake cewa, dabara ta ragewa mai shiga rijiya. 'Yan Najeriya, idan kun zaɓi shugabanni adalai, masu amana, masu tsoron Allah, masu jajircewa, ku kuka jiyo. In kun zaɓi azzalimai, marasa amana, marasa tsoron Allah, ku kuka jiyo. Ba aljanu ne suke zaɓe ba a Najeriya, ba mala'iku ne suke zaɓe ba a Najeriya, ba dabbobi da tsuntsaye ba ne suke zaɓe a Najeriya. Su waye suke zaɓe a Najeriya duk bayan shekara 4? Mutanen Najeriya. Ba mutanen Ghana ba ne suke shigowa Najeriya, ba mutanen Kamaru ba, ba mutanen Chadi ba, ba mutanen Nijar ba, ba mutanen Kwatano ba. 'Yan Najeriya su suke zaɓen shugaban ƙasa, 'yan Najeriya su suke zaɓen gwamna, 'yan Najeriya su suke zaɓen sanatoci da 'yan majalisu. In sun zaɓi nagari, ruwansu. In sun zaɓi lalatattu, ruwansu. In mun zaɓi nagari, mu muka yi wa kanmu. In mun